Niger Hausa TV 24.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman inda za ku ji jamhuriyar Nijar ta kulla wata sabuwar ranjajeniyar tsaro da kasuwanci da ƙasar Iran. Da haka masu kallo da saurare, kuna sauraron mu ne daga wannan shafi namu na YouTube kai tsaye, Sahafi Niger Hausa 24. Wannan labarin yake zuwa muku na cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta tabbatar da cewa ta rattaba hannu akan wannan ranjejeniya a birnin Niamey a yayin wata ganawarsu da jami'an tsaron ƙasashen guda biyu. Ranjejeniyar ta kumshi manyan batutuwa guda uku. Na ɗaya shine haɗin gwiwar sojoji da horarwa da sojoji. Na biyu shine musanyar bayanan sirri na tsaro domin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Na uku kuma yiwuwar kafa masana'antun ƙera motocin yaƙi da kayan aikin tsaro a cikin Nijar. Masana harkokin siyasa na ganin wannan mataki ne wani ɓangare ne na ƙoƙarin da Nijar ke yi na faɗaɗa alaƙa da ƙawancenta na ƙasashen duniya, musamman bayan sauyin siyasar Nijar da ta kafa a wannan shekaru. Rahotanni sun nuna cewa ƙasashen biyu sun duba hanyoyin bunƙasa tattalin arziki da fasaha tsaro da nufin rage dogaro da ƙasashen yamma. Wannan dai na zuwa ne a bayan da ƙasar Nijar ta raba gari da ƙasar Faransa da wasu ƙasashen Turai. Wasu na ganin wannan ranjejeniya na taimakawa wajen ƙarfafa masana'antu a gida, wasu kuma na ganin za a iya jayo sabon takun saƙa tsakanin ƙasashen Nijar da kuma ƙasashen yamma. Shin kuna ganin wannan haɗin gwiwa da Iran da Nijar akwai amfani ga Nijar? Sai mun ji kun bayyana mana a ƙasan wannan komantar na wannan bidiyo. Don haka kuna sauraron wannan labari katse ne daga wannan tasha taku mai albarka, wato Sahafi Nijar Hausa TV 24. Sai wani lokacin.
Sahafi Nijar Hausa 24 TV.